Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa. Babi na 9. Mamana, kasancewar sunan mahaifiyar shi gare ta. Ya dai yau na ga bakinki kamar gonar auduga ya ƙi rufuwa, ga dukkan alamu bakin akwai magana ko? Cewar Malam Kabiru ɗin. Murmushi Amra ta yi sannan ta ce, Abba albishirinka. Goro mamana, goron ma fari tatas. Ya faɗa yana faɗaɗa fuskar shi da murmushi. Abba ga result ɗinmu na WAEC and NECO ya fito kuma alhamdulillahi Abba na cinye duka 9 credit. Ta faɗa tana miƙa mishi result ɗin da yake hannunta. A'a, masha Allah mamana, wannan albishir dole a baki tukuici. Ya faɗa yana buɗe result ɗin da yake hannun nashi. Caraf Gwaggo Sa'adatu ta yi tare da amshe zancen sannan ta ce, ai ba a isa ba, wannan tukuicin a ni za a ba mawa domin ko ni na fara maka albishir ɗin ai. Dariya suka yi gaba ɗaya sannan Amra ta ce, to ai Gwaggo ko an bani tukuicin ma kamar ke aka ba mawa, ni da ke ai duk ɗaya ne. In ka ji sarkin wayo ko za ta rufe min baki, to shi kenan ai na yi shiru daman haka kike so. Albarka sosai mahaifin Amra ya sanya wa result ɗin nata kafin daga bisani ya mata addu'a. Sannan ta tashi ta koma cikin ɗaki. Bayan shigar Amra ɗakin ne Malam Kabiru ya yi gyaran murya tare da duban Gwaggo Sa'adatu, fuska da alamar damuwa ya buɗe baki ya fara magana. Wallahi Sa'adatu ranar da nake ta tunanin zuwanta ne take ta ƙaratowa. Kullum da tunanin wannan ranar nake kwana nake tashi. Ranar da Amra za ta kammala karatunta na sani cewar Amra tana son karatu sosai. To amma ga shi ni kuma ba ni da halin da zan sanya ta a makaranta domin cikar burinta. Kin fi kowa sanin halin babun da muke ciki. Tunda kina gani hakan zan fita yanzu na dawo gidan nan hannu wayam. Wata ran ma sai ke kike taimaka mana. Ga Hisham shi ma yanzu kasuwar ba wata kawo mishi take ba. Ga ɗawainiyar shi ga ta iyalan shi. Shi kuma Usman karatun shi yanzu haka ya katse sakamakon kuɗin registration da bai biya ba har na semester 2. Mai dama-daman shi ne Umar, to shi ma yanzu hidimar auren shi ta sako shi a gaba. Sannan abu na gaba kin san yacce ƙasar tamu yanzu ta zama. Karatu sai kana da kuɗi. Ga yadda tarbiyya ta taɓarɓare a manyan makarantu sai a hankali. Malam Kabiru ya ƙarasa maganar fuska cike da damuwa. Saurin kallon shi Gwaggo Sa'adatu ta yi sannan ta fara magana cikin son ta ƙarfafa mishi gwiwa. Malam, na sani duk abubuwan da ka faɗa ba wanda ba daidai ba a cikin maganarka, amma ina son ka san wani abu guda ɗaya. Duk bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Don haka kamar yacce Amra ta kammala makarantarta ta sakandare lafiya kuma ta samu ta fita da kyakkyawan sakamako, to bi'iznillahi Rabbi za ta ci gaba da karatu, kai dai kawai yanzu mu mata addu'ar wannan result ɗin da ya rage mata ya fito lafiya kuma ta ci shi. Sannan a halin yanzu Amra ƙwarin gwiwar mu take buƙata, don Allah ka cire komai a ranka. Ko ka manta duk sauran jarrabawar da ta rubuta da kuɗi ake rubutawa kuma an biya mata ta yi. To insha Allah wannan ma ba zai gagara ba. Sosai Malam Kabiru ya ji daɗin maganganun matar tashi, inda ya shiga sanya mata albarka ya kuma gode wa Allah da ya azurta shi da mata mai halin kirki irin Sa'adatu ɗin. Bayan wasu kwanaki result ɗin Amra ya fito na JAMB, inda cikin ikon Allah ta ci maki fiye da ma yadda ake buƙata. Wannan dalilin ya sanya 'yan gidan su Amra suka ƙara zage damtse wajen ganin an cika mata burinta. Yau gidan su Amra an tashi ana bikin yayanta Umar inda aka ɗaura aure lafiya aka gama lafiya. Ba wani ƙarya da aka yi a bikin kasancewar auren 'ya'yan Malam Shehu ne daga amaryar har angon. A wannan bikin ne Amra ta haɗu da sanyin idaniyarta Anwar, wanda ya kasance abokin Umar, sai dai shi a garin Zaria yake da zama. Tunda Anwar ya ƙyalla idon shi akan Amra ya ji duk duniya ba wadda yake so sama da ita. Ai kuwa ba tare da ya yi ƙasa a gwiwa ba ya isar da saƙon shi wajen Amra, inda bai wani sha wahala ba ta karɓe shi hannu bibbiyu. Lokaci guda wata zazzaɓar soyayya ta ƙullu a tsakanin Amra da Anwar, wanda Anwar ya mayar da Zaria da garin Giwa kamar anguwa, tun ba wanda ya fahimci abin da yake faruwa a tsakaninsu har 'yan gidan su Amra ɗin suka zo suka fahimta. Yau Amra ta tashi da wani irin farin ciki sakamakon Anwar zai zo, inda za su shiga cikin garin Zaria da Umar domin a mata siyayyar tafiya makaranta. Duk da cewar tafiyar da ɗan saura ba a ma gama registration ba, a motar Anwar ɗin suka tafi inda ya kai su wani babban mall a garin Zaria ɗin. Suna fitowa a cikin motar Umar ya tsaya yana karewa wajen kallo sannan ya dubi Anwar ya ce, Malam kasuwa fa za ka kai mu, ya na ga ka kawo mu wannan wajen wanda kai ma ka san waje ne da ya fi ƙarfin talakawa irin mu. Ka ga da Allah wuce mu tafi kasuwa. Umar ya faɗa yana ƙoƙarin komawa cikin motar. Murmushi Anwar ya yi sannan ya dubi Umar ya ce, Umar, don Allah ku zo ku shiga, ka sani cewa ko ba wata alaƙa a tsakanina da Amra, ita ɗin na ɗauke ta kamar ƙanwata ce. Don haka kar ka damu, akwai enough kuɗi wanda za mu yi siyayya wa ƙanwarmu, ita ma ta je makaranta ta fantama. Ya faɗa yana kamo hannun Umar ɗin suka nufi cikin mall ɗin. Siyayya ta gani ta faɗa Anwar ya yi wa Amra, inda sai da Umar ya ce mishi ya dakata. Sosai suka yi wa Anwar godiya har sai da Amra ta zubar da hawaye. Ganin irin lodin siyayyar da ya mata ɗin, a ciki har da waya mai bala'in tsada ya haɗa mata da ita. Lokacin da su Amra suka koma gida Malam Kabiru ba ya nan sakamakon wata tafiya ta gaggawa da ta taso mishi ya tafi cikin Kaduna. A tsakar gida suka zauna inda suka shiga fito da kayayyakin da suka zo da su ɗin. Ido waje Gwaggo Sa'adatu ta shiga bin su da kallo tana mamakin yawan kayan. Sannan ta buɗe baki ta dubi Umar ta ce, "Umar, wannan kayan fa haka, ko dai idona ne?" Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, "Gwaggo, ba idonki ba ne, wannan kayan duka na Amra ne na tafiya makarantarta." Kayan Gwaggo Sa'adatu ta shiga ɗagawa ɗaya bayan ɗaya baki buɗe. "Kai Umar, a ina kuka samu kuɗin siyo waɗannan kayan haka?" "Wallahi Gwaggo, Anwar ne ya yi duk waɗannan siyayyar, kuɗin da muka tafi da su ma ga su nan ko taɓa su ba mu yi ba mun dawo da su." Umar ya faɗa yana ciro kuɗin a aljihun shi yana nuna wa Gwaggo Sa'adatu. Shiru Gwaggo Sa'adatu ta yi kamar mai nazarin wani abu kafin can ta ɗago ta ce, "Amma Umar, kana ganin hakan ba kuskure ba ne ba kuwa?" "Gwaggo, kuskuren mai kenan? Ka fi kowa sanin halin mahaifinku. Ka san sarai idan har ya ga waɗannan kayayyakin ranmu ne gaba ɗaya zai ɓaci." Caraf Amra ta amshe zancen wacce tun da suka dawo sai yanzu ta yi magana. "Wallahi ni ma Gwaggo tun da muka taho abin da yake ta min yawo kenan a rai. Ga shi ba halin mutum ya maka kyauta kuma ka ce ba za ka karɓa ba. Amma ni na san matuƙar Abba ya ga kayan nan sai ya sa an mayar wa da Anwar da su. Kuma ma Gwaggo kin ga Abba bai san alaƙar da take tsakaninmu da Anwar ɗin ba. Ni kuma gaskiya da ran shi ya ɓaci gwanda kawai tun kafin ma ya zo ya ga kayan kawai a kira Anwar ya zo ya ɗauki kayan shi." Amra ta faɗa fuska da damuwa. "Haka ne Amra, ke ma kin ce wani abu. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari na fahimtar da Abba har ya fahimta. Kuma zan sanar da shi ƙudurin Anwar ɗin a kanki." Umar ya faɗa yana kallon su duka su biyun. "To shi kenan Umar, Allah ya maka albarka. Sai ya dawo ɗin mu ji abin da zai ce." Gwaggo Sa'adatu ta faɗa tana miƙewa tare da mayar da kayan gefe. Tashi Amra ta yi ta ce, "Gwaggo, bari na je gidan Anty Naja matar Hisham na dawo, jiya ta ce na je na mata kitso." "To a dawo lafiya, ki gaida ta." Sai yamma liƙis Malam Kabiru ya dawo. Gwaggo Sa'adatu kaɗai ya tarar a gidan. Da fara'a ta tare shi tana mishi sannu da dawowa. Sannan ta shimfiɗa mishi tabarma a tsakar gida kasancewar lokacin zafi ne. Abinci da ruwa ta kawo mishi sai da ya ci ya tashi ya shiga wanka, bayan ya gama komai ya zo ya zauna. Kafin Gwaggo Sa'adatu ta shiga ba shi labarin siyayyar da Anwar ɗin ya yi wa Amra ɗin. Har Gwaggo Sa'adatu ta gama zancen da take ɗin Malam Kabiru bai ce uffam ba. Tun daga irin kallon da Gwaggo Sa'adatu ta ga Malam Kabiru ɗin yana mata ta sha jinin jikinta. Tashi ta yi ta shiga ɗaki sannan ta shiga fitowa da kayan da Anwar ɗin ya sai wa Amra ɗin. Ai tun kafin ta gama fito da kayan gaba ɗaya ta ji ya kira sunanta da kakkausar murya, har sai da hanjin cikinta ya kaɗa. "Sa'adatu, mai nake gani haka?" Cikin inda-inda Gwaggo Sa'adatu ta fara magana. "Malam, su ne kayan da nake faɗa ma yaron can Anwar abokin Umar ya sai wa Amra. Wallahi yaron akwai kirki ga." Saurin dakatar da ita Malam Kabiru ya yi sannan ya ce, "Sa'adatu, yaushe hankalinki da tunaninki suka fara gushewa ban sani ba, iye? Na ce yaushe hankalinki da tunaninki suka fara gushewa ban sani ba? Idan su su Amra da Umar ɗin ba su da hankali ƙuruciya tana ɗawainiya da su, ai ke babba ce kuma kin fi su hankali." Ya faɗa yana duban Gwaggo Sa'adatu ɗin fuska a haɗe. Malam saurin dakatar da ita ya yi ta hanyar ɗaga mata hannu sannan ya ci gaba da magana. "To tun wuri ma ki yi gaggawar kiran Umar ɗin a zo a kira yaron ya zo ya ɗauke kayan shi. Kamar yadda na yi alƙawarin zan sanya Amra a makaranta zan kai ta. Idan ina da shi, idan ba ni da shi babu wani ɗan adam da zan nemi taimako a wajen shi. Don haka ni talaka ne, zan yi iya abin da zan iya a kan Amra, sauran ta yi haƙuri a hankali idan Allah ya hore min sai na mata, amma a yanzu a zo a mayar da kayan nan tun kafin ran kowa ya ɓaci. Wannan ai salon ku sanya a zage ni ne, to ba zai yiwu ba." Tun daga ƙofar gida Amra ta fara jiyo maganganun mahaifin nata. Idan ta shiga cikin gidan bakinta ɗauke da sallama sannan ta ƙarasa wajen da iyayen nata suke tsaye. Durƙushewa ta yi a ƙasa tare da fara magana cikin rawar murya. "Abba, don Allah ka yi haƙuri, insha Allah ba za a yi abin da zai sanya ka a cikin ɓacin rai ba. Abba, daman ni wallahi ba a son raina aka karɓo kayan ba, don haka ka yi haƙuri, wallahi za a mayar mashi. Amma Abba, don Allah kar ka yi sanadiyyar haka ranka ya ɓaci."
Amra ta faɗa tana ƙarashe sakin kukan da take riƙewa ɗin. Tausayin Amra ɗin ne ya kama Malam Kabiru ɗin da Gwaggo Sa'adatu. A hankali Malam Kabiru ya dube ta ya fara magana. Amra, ko kaɗan raina bai ɓaci ba, kuma ba na fatan Allah ya kawo ranar da za ki zamo sanadiyyar ɓacin raina. Ke ɗin yarinya ce mai biyayya, don haka ina son ki ɗauki wannan abin da nake shirin yi a matsayin shi ne daidai. Share hawayenta Amra ta yi sannan ta ce, Abba, komai ka aikata a gare mu shi ne daidai. Ba mu taɓa ɗaukar wani hukunci da ka zartar a cikin gidan nan a matsayin ba daidai ba. Don haka komai ka zartar za mu karɓe shi ko da ba mai daɗi ba ne. Sosai Gwaggo Sa'adatu da Malam Kabiru suka ji daɗin maganganun Amra ɗin, inda suka shiga sanya mata albarka. A daren ranar Malam Kabiru ya kira Umar ya sanar da shi akan hukuncin da ya yanke ɗin, ya ce kuma maza-maza ya sanar da Anwar ya zo ya ɗebi kayan shi. Duk yadda Umar ya so ya fahimtar da mahaifin nashi akan Anwar ya yi hakan ne don Allah, amma ina, Malam Kabiru ya ƙeƙashe ƙasa kasancewar shi mutum ne mai magana ɗaya. Haka Umar ba don ya so ba ya kira Anwar ya mishi bayanin komai, kuma alhamdulillahi Anwar ya fahimta inda ya zo ya ɗauki kayan. Sai dai fa Anwar yana komawa gida ya sanar da mahaifin shi cewar yana so a zo a tambayar mishi izini a wajen mahaifina. Hakan kuwa aka yi, ana saura sati ɗaya na tafi makaranta iyayen Anwar suka zo suka nemi izini a wajen mahaifina. Kuma cikin ikon Allah mahaifina ya ce a ba shi kwana 2. Kamar yadda mahaifin Amra ya faɗa hakan kuwa ta kasance. A cikin kwanaki biyun da ya faɗa ya kira Amra ya tambaya shin ko ina son Anwar? Shirun da na yi shi ya ba shi damar fahimtar komai, inda ya ce ta tashi ta tafi. Amra ba ta tashi tafiya makaranta ba sai da aka tabbatar da an gama komai na maganar aurensu da Anwar, kawai rana ce ba a sanya ba, amma dai an ba shi ita an gama komai, maganar auren akwai ta a kan Amra. Cikin kwanaki ƙalilan ɗin da suka rage wa Amra na tafiya makaranta, Malam Kabiru mahaifin Amra ya yi duk yacce zai yi bakin ƙoƙarin shi inda ya mata siyayyar duk wani kayan buƙata daidai ƙarfin talaka. Gwaggo Sa'adatu ma ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta haɗa min ɗan abubuwan da ba a rasa ba, irin su kayan yaji, niƙaƙƙen kayan miya, mai, manja, daddawa, taliya, 'yan murji, yajin barkono da yajin ƙuli-ƙuli da sauransu. Duk sai da ta tabbatar ta haɗa wa Amra. Su Yaya Hisham ma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun taimaka wa Abba an min siyayya daidai ƙarfin talaka, ba abin da aka rage ni da shi. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ta kama ranar da Amra za ta tafi makaranta. Tun asuba da ta tashi ta yi sallah ba ta koma bacci ba ta shiga shiryawa. Sai da ta sa kaya sun kai wajen biyar tana cirewa, ita a dole ba ta yi kyau ba. Da ƙyar dai Gwaggo Sa'adatu ta nemo mata wata atamfa mai ruwan ganye da hijab har ƙasa. Dama Amra ba ta sa mayafi. Ƙarfe 7 daidai Yaya Hisham suka zo shi da Umar don tafiya raka Amra makarantar, inda za ta fara karatu a Ahmadu Bello University Zaria fannin Medicine. Malam Kabiru ne ya aiko kiranta inda ta je ta same shi a cikin ɗakin shi. Zama ta yi a gefen shi inda Gwaggo Sa'adatu take zaune daga ɗayan gefen. Amra, Malam Kabiru ya kira sunan Amra ɗin cikin wata irin murya da bata taɓa ji daga gare shi ba. Saurin ɗago idonta Amra ɗin ta yi sannan ta ce, "Na'am Abba." Jikinta duk ya yi sanyi. Nasiha sosai ya yi mata a kan rayuwar makaranta. Sannan abu na gaba Amra, don Allah ƙawaye. Ki san irin ƙawayen da za ki yi mu'amala da su. Ki yi haƙuri da abin da kika je da shi, kar ki ce don wance tana da abu kaza ki ce ke ma sai kin yi. Na sani, Allah ya sani, ga 'yan uwanki nan shaida ne, tarbiyya daidai gwargwado na ba ki ita Amra. Idan har kika yi watsi da tarbiyyar da na ba ki Amra, ba ki min adalci ba. Sannan kin cuci kanki ba ni kika cuta ba, don haka zan ƙara maimaita miki. Ƙawaye ki kula da su, ban ce kar ki kula ƙawa ba, amma don Allah ki san irin ƙawayen da za ki yi mu'amala da su. Allah Ubangiji ya kare ki ya ba ki abin da kika je nema ya kuma dafa miki a harkar karatunki. Tun da mahaifin Amra ya fara magana jikin Amra ya yi wani irin sanyi kamar ruwan firij. Wasu hawaye ne suka shiga biyowa ta kuncinta, ita kam ji ta yi lokaci guda karatun ya sare mata a rai har ta ji kamar ta ce ta fasa. A hankali ta sanya hannu ta goge hawayen fuskarta sannan ta buɗe baki ta fara magana. Abba, insha Allah kamar yacce ka yarda cewa ka ba ni tarbiyya daidai gwargwado, Abba na yi maka alƙawarin ba zan taɓa watsa maka ƙasa a ido ba. Abba, fatana shi ne kawai ka taya ni da addu'a kamar yacce kake min kullum. Ba zan taɓa fatali da irin tarbiyyar da ka ba ni ba Abba, wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina. Kuka sosai Amra ta shiga yi kamar an aiko ta. Rungume ta Gwaggo Sa'adatu ta yi sannan ta shiga bubbuga mata bayanta alamar rarrashi. Sai da ta rarrashe ta kafin ta tashi inda suka fice a gidan don mata rakiya zuwa tasha su hau mota. Sai dai suna fita suka tarar da Anwar a tsaye a ƙofar gidan a jikin motar shi.
Ba yadda suka iya haka Gwaggo Sa'adatu da Hisham da Umar suka shiga motar bayan an sanya kayan Amra a bayan motar, suka kama hanyar Zaria ɗin daga garin Giwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.